أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin mizani, wato ma'auni. Shi ma'auni kowane iri ne a mafarki yana nuni ne da imani da adalci, adalcin a cikin zantuka, kuma yana nuni da biyan bashi da ainihin cika alkawari. Ma'auni kuma na ƙashi, idan mutum ya yi mafarki ya ga ma'auni na ƙashi, wannan yana nuni ne da wani ɗa mara lafiya, ɗanka da kake da shi mara lafiya. Ma'auni kuma na almiski, wannan yana nuni ne da gargaɗi daga ainihin gafala da kwaɗayi. To kuma shi dai mizani ko ma'auni yana iya ɗaukar ma'anar alƙali. Duka dai wa'innan ma'anoni da yake ɗauka ya danganta da wanda ya yi mafarkin da kuma yadda ya yi mafarkin. Wanda ya yi mafarkin ma'auni yana sauko masa daga sama, ya ga ma'auni yana saukowa daga sama, to wannan shi mutumin mai mafarkin ya kasance mai neman gaskiya cikin al'amuransa. Sannan kuma wanda ya mafarki ya ga yana auna ainihin kuɗaɗe, to wannan zai ji wani shaidan ƙarya, wato shaidan zir. Sannan zai yi hukunci kuma da abin da ya ji na daga shaidan zir ɗin. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga ma'auni a hannunsa, to wannan yana riƙe da wata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma mai mafarki ya ga shi mizani, ainihin mizani ma'auni irin na ƙiyama, to wannan mafarki nasa yana nuni ne da bayyanar sirrika da ainihin tsayuwar hujjoji da samun farin ciki da murna da samun taimakon Allah akan maƙiyansa da tsaye da adalci insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ma'auni har ila yau a mafarki yana nuni da dukkan wanda ake koyi da shi ko kuma ake samun shiriya, kamar misalin malami ko wani shugaba na musulunci ko ƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makamantarsu. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin ma'auni. A fassarar namu yana zuwa muku ne daga littafin Ta'dilul Anam fi Ta'bilul Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Amma kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.